Kashe mutuwa. Amma fa CP Maude, ba ka ganin jinkiri ba zai ba shi damar yin wani shiri ba? Kana ganin jinkirin ba zai ba shi damar yin wani shiri ba? A tsare mana shi mana.
Daga haka CP Usman ya yi murmushi.
To ai, doka ai bata ba mu damar hakan ba. Babu inda za shi, domin yana so a dinga yadda da shi. Ka nemo mana Bala, ni kuma zan nemi matar shi kafin na ƙara zama da shi.
Daga haka CP ya jinjina kai alamar gamsuwa, sannan suka tashi suka fito daga ɗakin bincike na gaggawa.
Kin ga Binta, saki na da suka yi a yanzu na taho ba yana nufin sun bar ni ba. Wannan shine mafarin yaƙin da za mu fara da su. Na samu halartar na farko, ki shirya domin ke yanzu za su gayyata.
Daga haka Binta ta dafa ƙirji ta zaro idanuwa waje. Abdullahi, ni kuma? Me na yi musu?
Baki musu komai ba, amma na tabbata za su neme ki, domin bincike na za a yi. Ya zama dole ki zama ta farko da ya dace a nema a fara yin bincike a kaina. Don haka, kada ki razana, sannan ki nutsi ki ji duk abin da zan faɗa miki.
Binta bata fitar da razani a fuskarta ba, ta kasa kunne domin ya sanar mata da abin da yake shirin ya faɗa mata.
Binta, abin da baki sani ba, wato ni mutumin Kura ne wanda ya zo almajiranci, har ma kin je wajen mahaifina, kuma su ma sun zo kun ga juna. Yayyen mahaifina da kuma mahaifina sun gana da mahaifinki, wanda ta wannan dalili ne na samu nasarar aurenki. Hakanan ƙannena mata suna zuwa inda kike a matsayin ziyartar ɗan uwansu.
A'a, Abdullahi, ta yaya haka ya faru? Wannan fa baya cikin abin da na sani dangane da kai. Kai mutumin Katsina ne a sani na. Sannan a hankali Abdullahi ya nemi guri ya zauna.
Asali na zai sauya daga yacce kika san ni. Ba dan komai ba, sai dan ki kore ni daga kan zargin da ake yi mini.
Abdullahi, ba na son na zurfafa kaina a cikin yin ƙarya domin kare ka iyakacin wacce muka yi ma ta isa. Kakka manta, ƙarya babbar kaba'ira ce, tana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai. Domin ƙarya zan iya cewa babbar fasadi ce da ke jawo tarzoma a doron duniya. Kuma ina da tabbacin ba za su taɓa samuna da laifin komai ba. Daga haka Abdullahi ya yi ajiyar zuciya gami da nufar ƙofar wajen yana jinjina kai.
Ni ne na kashe Hajiya Ramma bisa dolen da ta so ta yi min na yin lalata da ita. Idan fa har ban yi namijin ƙoƙari ba, za ki rasa ƙwanjin da za ki riƙe min amanar ni da na riƙe miki har na aikata abin da ban taɓa yi ba don kare mutuncinki. Saboda haka nake so ki komai yadda na tsara miki.
Sannan a hankali ta miƙe ta biyo bayansa ta kuma dafa mijin nata. Ko kusa Abdullahi, ba na fatan a tsare ka akan laifin da baka aikata ba, kuma zan ba da goyon baya 100% don na tseratar da kai. To amma wannan batun naka ba zai zama wanda zai kawo mana nasara ba, domin fa kowa ya san daga ina ka fito. Ni gani nake wannan abin ba zai kawo mana nasara ba illa na ƙasa da zai kawo mana.
Ke dai kin sani, haka ma iyayenki sun sani, amma ba kowa ba. Ki yadda da ni na ce miki Binta.
A hankali ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, gami da sauke hannuwanta daga kan kafaɗar mijin nata cikin sanyin jiki ta soma magana. Abdullahi, zan yi. Abin da ta faɗa kenan, muryar tana rawa cikin sanyin murya, ya ɗan yi murmushi sannan ya juyo da dukkanin kafaɗinta ya kuma girgiza ta.
Ki zama jargwar zuwa Binta, idan kika yi wasarere zan zamo abincin tsutsa, domin kisan da za su yi mini ko kare ba zai ci ba sai dai tsutsa.
Da sauri ta ci gaba da girgiza kai. Wallahi zan yi duk abin da kake so. Haka ta sanar da shi da hannuwanta akan nasa ta tsira mishi idanuwa cike da kulawa.
To idan kin ba da wannan shaidar, na tabbata sai an saka baba a cikin maganar. Abin da nake tunani, su me za su ce idan an bibiye su?
Nan ta kalle shi cikin razani, shi ma ita ɗin yake kallo ido cikin ido. Domin kallonta yake cike da jarumtaka, ya kuma nuna mata ta kwantar da hankalinta akwai yacce zai ɓullo wa lamarin.
Wannan ai mai sauƙi ne Binta, tunda suna sona, tunda sun san yacce na damu da ‘yarsu, haka kuma suna son jinina. Ki ba su labari, kada ki ɓoye musu komai, ki zo mu je yanzu. Sannan daga can zan wuce Kura.
Gabanta a razana ta ce, Kura kuma Abdullahi, to gurin wa za ka je a Kura kuma?
Ina so na nuna miki hanyar garin da gidanmu, saboda idan sun ce ki kai su, za ki iya kai su gida a sauƙaƙe.
Abdullahi, ta yaya wai kake son na amince da kai?
Ki dubi halayena waɗanda kika sani da wanda baki sani ba. Idan kin ci karo da akasin rayuwa mafi inganci, ki duk yadda kika ga dama.
Nan ta jinjina kai, ta yi gaba ba tare da nuna damuwa ba. Shiri take yi kamar yacce ya sanar da ita, tana fita waje ya nufa.
Yawa, Malam Shehu, barka da kasuwa. Yawa, barka di barka.
Malam Shehu mai kanti da ke auna wata yarinya ƙarama sukari na ₦20 ca ike.
Yawa Abdullahi, barka da zuwa, ya kasuwa, ya harkokin yau da gobe? Wallahi sai godiyar Allah. Kaga Shehu, ga babban leda ka ƙara wa ita yarinya sukarin, ai wannan yayi mata kaɗan, ko in ce ma yayi musu kaɗan a gidan nasu.
Malam Shehu ya yi murmushi.
To madalla madalla, ke Hafsatu, kin ji an ce a ƙara muku.
Yarinyar ba ta da wayo, don haka ba ta fahimci komai ba, ba ta san ma akan me ake magana sosai ba. Malam Shehu kwaca ike.
To na nawa za a ƙara mata? Sa musu kwano ɗaya. A'a, lallai yar baba kin zo a sa'a, sai ki ce wa mahaifin naki Baba Abdullahi ne sa a ƙaro miki.
Nan ya auna mata ya kuma raka ta har bakin shiga gidansu, gidan nasu da yake manne da gidan Abdullahi, sannan ya dawo.
Gaskiya ka kyauta musu wallahi, kaga wannan sukarin ai sai su fusati suna amfani da shi. Sukari ne a wannan Najeriya tamu yayi tsada, babban matsalar shine Awwalu, yanzu harkokinsu sun ki sai a hankali.
Sai Abdullahi ya murmusa.
Ai al'amarin rayuwar na duba, shi yasa ma nayi haka. Da Allah ba ni kilin babba.
Daga haka Malam Shehu ya ce,
A'a, da alama fa ina ga ka jima baka siye shi ba ko? Ya fa kai 600 yanzu.
Sai Abdullahi ya girgiza kai.
A'a, ka ci abin na yi ne. Ba ni, ai sai dai mu fatan Allah ya hora abin siya. Dan Najeriya ta zama abin da ta zama. Abubuwa duk sun tashi sun yi tsada.
Malam Shehu ya ɗauko, sannan Abdullahi ya ƙara buƙatar ya ɗauko masa wani sabulun wanka sinki guda, shi ma ya ɗauko ya ajiye.
Yau lissafa min Malam Shehu, dan so nake na koma gida da wuri, ina da ɗan wasu shirye-shirye ne. A'a, yau ka ce ba zaman hira kenan.
Abdullahi ya ji daɗin tambayar domin dama haka na daga cikin dalilin da ya shigo da shi shagon. Na farko ganin 'yar Awwalu, sai abu na biyu ya ruɗarwa da Malam Shehu kwanyar kansa. An kashe mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce tasharmu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.